A shirin lafiyarmu na wannan makon za mu dubi akan cin zarafin iyali. An samu karuwar tashin hankali da cin zarafi tsakanin iyali a Amurka sakamakon annobar coronavirus. Wata tashar rediyo a ƙasar Senegal ta yunkura wajen kawo ƙarshen cin zarafin mata. Za mu kuma ga yadda waɗansu irin tufafi za su iya auna alamun lafiya a jikin mutum. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin lafiyarmu. Cin zarafin iyali ko kuma tashin hankali a cikin gida wani yanayi ne da yake faruwa tsakanin ma'aurata ko kuma abokan zama, wanda yakan ɗauki salo daban-daban, kama daga duka ko yawan bakar magana ko gasa akuba da toshe hanyoyin biyan bukatun rayuwa yau da kullum ko kuma gallazawa ta fuskar jima'i. Rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya na nuni da cewa kimanin kashi 30 cikin 100 na mata a duniya sun fuskanci wani nau'in cin zarafi da abokan zamansu. Ko da yake waɗansu maza suna fuskantar irin wannan cin zarafin, sai dai mata sun fi samun kansu a cikin wannan hali. Masu kula da lamura sun ce an samu ƙaruwar irin waɗannan rahotanni a lokutan kulle. A nan Amurka, bincike da aka gudanar na nuni da cewa an samu ƙaruwar rahotannin tashin hankali tsakanin iyali a akalla birane 14 bayan barkewar cutar coronavirus. Ga rahoton da Veronica Balderas Iglesias ta haɗa mana.
Everyone always says,
Kowa yakan ce, wai me yasa mutum ba zai haƙura da zaman aure ba? Wannan wata ɗabi'a ce da ke yawan faruwa.
But the truth is abuse is a cycle.
Lamarin kamar bam ne da aka ɗana, a cewar wata da ta kuɓuta, wacce ta nemi a saka sunanta saboda dalilai na kariya.
I finally
A ƙarshe dai ya kai munzalin nake ji idan ban bar auren ba zan mutu cikin shekara guda. Saboda ko shi ya kashe ni ko na kashe kaina, ko kuma yanayi na tsananin wahala da nake ciki ka iya sa cutar sankara ta kama ni ko wata cuta makamanciyar haka.
situation was so severe that
Amma wannan kafin annobar kenan. Aikin da take yi a ofishinta da kuma damar da take samu na cuɗanya da abokan aiki da 'yan uwa ya taimaka mata ta kuɓuta daga wannan haɗari. Yanzu da ake fama da COVID-19, yiwuwar samun kuɓuta ga mutane da ake cin zarafinsu a gida ya zama abu mai matuƙar wuya.
We see more
Muna ga ƙarin masu cin zarafin suna fakewa da annobar COVID-19, suna nuna iko akan waɗanda suke cin zarafi. Saboda haka sai ka ga suna hana mutum fita daga gida. Idan kuma ka fita sai su ce ba za ka shigo ba saboda kana ɗauke da COVID-19, ko kuma tun da farko ma su hana ka fita baki ɗaya.
in the first place.
Abin da muka fahimta shine muna kula da adadin mutane masu matsaloli iri ɗaya, amma lamarin na da matuƙar muni da haɗari. Batutuwa da suka shafi makure mutane da batutuwan bindiga da ma batutuwan makamai, mun ga karuwar ire-iren waɗannan korafe-korafe. Akalla birane 14 sun ga karuwar cin zarafin mutane a cikin gidaje, a cewar masu bincike.
Calls made to the
Mun yi amfani da kira da aka yi wa 'yan sanda a wannan shekarar 2020 muka kwatanta da na bara. Karuwan ya kai kashi 7.5 cikin 100 a cikin watan Maris da Afrilu da Mayu. Mun gano cewa adadin ya karu a kusan wurare da dama cikin jinsuna daban-daban, haka zalika a tsakanin masu ƙarfi da marasa ƙarfi ma. Sannan mun gano yawaitar wannan matsala a sabbin ma'aurata. Abin da ya fi damun masu shigar da ƙara shine mutane da abin ya shafa, musamman yara, ba sa iya neman taimako.
Children.
Ƙananan yara da kan je makaranta kuma har ma su faɗi abin da ke faruwa a gidajensu, suna karatu ne daga gida. Babu wannan damar da za su iya faɗa ma wani babba a makarantarsu domin su sanar da shi abin da ke faruwa a gidajensu. Amma har yanzu akwai damar samun taimako. Waɗanda aka ci wa zarafi za su iya kiran wasu lambobi, sannan akwai ƙungiyoyin ƙwararru masu ba da shawara irin su Doorways da ake samu a yanar gizo.
We work on creating
Muna aiki akan fito da wani shiri na gano abin da ke haddasa wannan al'amari, wurare da ba su da kariya. Idan suka ga hankalin abokan zamansu ya tashi, ficewa daga ɗakin dafa abinci na da muhimmanci, saboda nan akwai makamai.
Because that's where weapons can be.
Haruna Shehu Marabar Jos ya tattauna da Helen Bako, wata da ta shafe kusan shekaru 30 tana aikin da ya jibinci kare hakkokin iyali a cikin gida a nan Amurka. Ga bayanin da ta yi mana.
Kasan a gida, musamman a Najeriya, al'adunmu wani lokaci da muke da su, yawanci mata za su gani kaman al'ada ne, amma ba su gane cewa abun da mazaje suke yi, kuma wani lokaci ba mazan kawai ba, da sauran dangi suke yi, cin zarafinsu ne ake yi. Misali, kaman a gida mace ta yi laifi, sai ka gan namiji ya kai mata duka, ya kai mata mari. To maimakon a zanna a tattauna menene, wani laifi ne ta yi, a'a, sai duka kaman yaro. Na biyu, akwai cin zarafi da ake ma mata, ƙananan yara. Za ka ji kwanan nan ana ta zancen cewa ana fyaɗin su ko maza ke amfani da su. Ka gan yaro, yarinya ƙanƙanuwa ba ta kai shekara ba ma, sai ka gan namiji ya lalata ta. Sannan akwai cin zarafi da ake ma mata ta wurin gwabraye. Wannan babban abu ne da mutane ba su san cewa mata gwabraye da mazajensu sun mutu, da zarar namiji ya mutu sai ka gani cewa iyaye ko kuwa dangi za su fara tambaya matan nan ko ita ce ta kashe mai gidanta. Ba su san musamman wayanda suna mutuwa nan da nan, ba wani ciwo suka yi ba, sai ka ga mutum ya mutu sai a ce a kila matan ne ta kashe shi. Kuma a gwabraye da mai gidan ya mutu sai ka ga nan da nan dangi sun kwashe kaya, sun kwashe yara. In mace bata yarda ta zanna gidan wai ta yi aure da wani a cikin dangin ba, za su kwashe yara, su kwashe kaya, su kwashe dukiya, a bar macen tana nan a cikin poverty. Sannan mata da ake lalata da su, matan da ake cin zarafinsu ta wurin lalata, wani lokaci sukan shiga depression, wani lokaci sai su rasa abin da za su yi. In ka lura, ko da shike ba wai ina insinuating cewa abin da yake faruwa, dalilin da ya sa maza mata yanzu sai ka gan an ce mace ta kashe namiji ko kuwa mace ta ɗauki acid ta zuba ma namiji. Dalilin da ya sa wayansu mata suke yin haka, abun ne ya ishe su. Idan ana cin zarafinsu a kowane lokaci, mace ta kasa yadda za ta yi ta fidda kanta, haushin ya taru sosai, sai ka gan ta fusata, sai ta aikata abun da dama ita ba ta iya, ba ta yi tunanin aikatawa ba ma. Sannan na uku, sai ka ga mata sun shiga halin shan giya da shan ƙwaya. To amma kamar yadda ɗazu na faɗa, akwai wurin taimako, akwai ƙungiyoyi da suke taimakon mata yanzu, akwai lauyoyi da za su iya ɗaukaka kara yayin da aka ci zarafin ko ‘ya ƙarama ko mace ko kuwa budurwa. Wayannan ƙungiyoyi, wayannan lauyoyi za su iya yin taimako. Kada mata su yi shiru.
Mun tambaye ku abin da kuke gani yana kawo cin zarafin iyali da kuma hanyar da za a iya bi ta magance wannan matsala. Ga abin da waɗansu ku suka ce a shafinmu na sada zumunta Facebook.
A cewar Saminu Sani, rashin ilmi akan zamantakewar aure maganin shine malamai su ƙara ƙoƙari wurin faɗakar da al'umma yadda ake zaman aure ta hanyar kafafen watsa labarai. Umar Abubakar ya ce akwai ƙarancin soyayya a tsakanin juna. Hanyar magance ta shine baiwa wanda aka ci wa zarafi hakkinsa. Hakan mai yi zai gane laifinsa sai ya gyara. Sai Makiya M. Ali Fas shi kuma ya ce ya kamata duk wanda aka kama ya ci zarafin matarsa to a hukunta shi kawai. Shi kuwa Abdulrashid Jola Musa Gwadabawa ya ce abin da ke kawo cin zarafin iyali a ganina bai rasa nasaba da yi wa ɗaya daga ciki auren dole. Hanyar magance wannan matsala ita ce yin auren soyayya da kuma neman ilimin zaman aure.
Wata tashar rediyo a ƙasar Senegal ta ƙudiri aniyar yaƙi da cin zarafin mata inda waɗansu maza suke ƙin amincewa da cewa su ne iyayen waɗansu yara. Tsarin iyalin ƙasar bai yi wani tanadi da zai tilasta wa maza su karɓi 'ya'yan da suka haifa ba. Waɗansu ƙungiyoyi suna fafatukar ganin an sauya wannan tsarin. Ga rahoton Alison Lekogo Fernandez.
Nan shi ne Sali, wanda ke a tazarar kilomita 100 kudu da birnin Dakar. Yanzun nan a wata 'yar ƙaramar tawaga, Ndella Madior Diouf, Wadda ɗan autanta ke mata raƙiya, ta ƙaddamar da abin da ta sa gaba, wato gidan rediyon Jur Sani. Ta ce Jur Sani da harshen Wolof na nufin kawo yaro cikin duniya a kuma ƙishi. Da maza da mata duk na iya haka. Matsalar ƙin yaro abin baƙin ciki ne matuƙa, kuma mutane na tsoron magana a kai, suna kuma kunyar magana a kai. A watan Agusta da ya gabata, ta sake ƙaddamar da muhawara kan matsalar nan ta ƙin amsa kasancewa mahaifi. Wannan al'amari na da muhimmanci gare ta saboda shekaru 27 da suka gabata, Ndella ta yi cikin ɗiyarta ta farko. A lokacin ita ɗaliba ce, kuma sai wanda ya mata cikin ya gudu. Ndella Madior Diop ta ce, wannan al'amari ne da kan faru a ko'ina, kama daga cikin mafiya ɗaukaka cikin al'umma zuwa talakawan karkara, saboda maza na samun kariya. A Senegal babu wani matakin doka da za a iya ɗaukawa kan ubannin da suka ƙi amincewa da 'ya'yansu. Hatta neman wanda ya ciki haramun ne bisa ga tanajin doka na 196. Ƙungiyoyin kare 'yancin mata da dama na Allah wadai da hakan. Yaro bai haifar kansa sai da haɗuwar namiji da ta mace. Dole ya zama da cewa yaro na da ikon amfani da sunan mahaifinsa. Wannan wani irin rashin adalci ne, kuma wani irin rashin daidaito ne na matsayi tsakanin mata masu aure da marasa aure. Kamar Ndella Madior Diop, ita ma ƙungiyar lauyoyi a Senegal na fafutukar ganin an yi kwaskwarima ma dokar iyali tare kuma da soke tanaji na 196.
Masu bincike a fannin tufafi suna ƙoƙarin samar da waɗansu tufafin da za su iya tantance lafiyar mutum, kamar yadda zuciya ke aiki ko kuma yin lumfashi. Yayin da ake ci gaba da kiyaye dokar ba da tazara da kuma tuntuɓar likitoci daga gida, ana ƙara jaddada muhimmancin kula da lafiya ba tare da zuwa asibiti ba. Ga rahoton da Tina Tree ta haɗa mana.
A zamanin nan, ganin likita domin duba lafiya na nufin shiga yanar gizo, amma a nan gaba tufafi kawai mutum zai saka. Masu bincike a fannin tufafi suna ƙoƙarin samar da tufafin da za su iya gwada lafiyar mutum.
Our yarn is sensor, and then we knit or weave that sensor in a specific formation.
Zaren da muke amfani da shi shine na'urar da muka ɗinke muku saƙa a jikin kayan. Tony Shaheen shine shugaban kamfanin Myant a Canada, wanda ke kan gwada shi a yanzu. Muna gwada yanayin jikin mutum ta hanyar amfani da wani zare da ke iya ɗaukan lantarki.
We're taking electric signal from the body through a conductive thread or a conductive yarn.
Ya kwatanta lamarin da yadda ake ɗaukan bugun zuciyar mutum a asibiti.
The wire is carrying the electric signal of the heart.
Wayar kan ɗauki tafiyar lantarki daga zuciya, kwatankwacin abin da muke yi kenan illa a kan zaren.
Essentially, we're doing the same thing except on yarn.
A Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Massachusetts akwai samfurin rigar wacce ake iya wankewa duk da tana ɗauke da na'urar ɗinke a jikin kayan.
And we
Mukan ɗinka daidai da jikin mutum ta yadda zai iya samun daidaitaccen tsari tare da kayan lantarkin.
based on your body so that it can have conformable structure along with our conformable electronics.
Ana iya sanya rigunan da aka yi wa ɗinkin na musamman ta yadda za su dace da kowane irin jiki, har ma da na jarirai.
This device
Wannan nau'in na'urar yana ƙirƙirar taswirar jikin mutum cikin tsawon mako guda ko cikin wata. Yana nuna cikakken hoton lafiyar jikin marar lafiya ta yadda zai iya sanar da likitoci da kuma 'yan uwa lafiyar mutum. Ta hanyar amfani da manhajar Bluetooth da ke raba bayanai, Dr.
And so we're very keen on having Myant as a partner because we see this as a solution to bring care to patients in their homes and enable people to be treated from home without them needing to come to the hospital.
Milo Popovic yana gwada rigar Myant. Muna ganin wannan a matsayin wata mafita domin samar da kulawa ga marasa lafiya daga gidajensu ta yadda ba sai sun je asibiti ba.
And that reduces the burden on the hospital so we can treat more patients.
Hakan zai rage nauyin da ke kan asibitin. Wannan somin taɓi ne na ci gaban da ke tafe a fannin kiwon lafiya, lura da yanayin da ake ciki na ba da tazara.
To idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko kuma batutuwa da muka ambata a wannan shirin, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ne a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.